Majalisar Kula da Tattalin Arziki ta ƙasar nan ta sanar da waɗansu sabbin matakai waɗanda gwamnati za ta ɗauka domin samarwa 'yan ƙasar nan sauƙin rayuwa akan wahalhalun da ake fuskanta sakamakon janye tallafin man fetur. Majalisar Kula da Tattalin Arzikin ta sanar da matakan a ƙarshen taronta na wata-wata wanda ta gudanar a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Hakan dai yana zuwa ne bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jingine shirin nan nasa da aka tsara a can baya na raba kuɗi naira 8,000 ga gidajen talakawa miliyan 12 a faɗin ƙasar nan har na tsawon watanni 6. Jingine batun tallafin na naira 8,000 ya biyo bayan sukar shirin da waɗansu al'ummar ƙasa suka riƙa yi bayan amincewa da yin hakan da shugaban ya samu daga majalisar dokoki ta ƙasa. Taron da majalisar tattalin arzikin ta ƙasar nan ta gudanar a ranar Alhamis 20 ga watan Yuli na bana, wanda shine na biyu bayan rantsar da sabuwar gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, ya fi mayar da hankali ne akan batutuwa guda biyu da suka shafi jefa al'ummar ƙasar nan a cikin mawuyacin hali. Bayan kammala taron, an sami amincewa da ɗaukar waɗansu matakan gaggawa domin tsamo 'yan Najeriya, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi, daga cikin halin da suka shiga. Mataki na farko da gwamnatin ta ce za ta ɗauka dai shine fitar da abinci daga rumbunan ƙasa domin rabawa al'umma, inda gwamnatocin jihohi za su raba abincin akan farashi daidai da na hukumar agajin gaggawa ta ƙasa NEMA. Bayan wannan kuma za a raba takin zamani ga manoma domin bunƙasa harkokin noma wajen samar da wadataccen abinci ga al'ummar ƙasa. Hakanan kuma an amince da baiwa ma'aikatan gwamnati tallafin kuɗi a cikin albashinsu har zuwa tsawon watanni 6. Sannan kuma kowace jiha za ta tabbatar ta biya ma'aikata da 'yan fansho dukkanin basuka da suke binta. Majalisar ta ce za a aiwatar da waɗannan matakai ta hanyar amfani da rarar kuɗaɗen da gwamnati za ta samu saboda janye tallafin man fetur da kuma daidaita harkar canjin kuɗi. Taron ya kuma amince da samar da motocin bas-bas waɗanda za su taimaka a ɓangaren harkokin sufuri a faɗin ƙasar nan. Motocin za su kasance masu amfani da wutar lantarki, inda gwamnatin za ta samar da guraren cajin motoci a gurare daban-daban. A baya-bayan nan dai ɓangaren sufuri yana daga cikin ɓangarorin da al'amarin cire tallafin man fetur ɗin ya shafa, inda farashin tafiye-tafiye ya tashin goron zabi tun bayan janye tallafin na man fetur. Wasu bayanai sun ce da dama daga cikin al'ummar ƙasar nan sun jingine ababen hawansu, a yayin da waɗansu kuma suka rage tafiye-tafiye saboda tsadar kuɗin mota. Bugu da ƙari, taron ya amince da aiwatar da wani tsari na sauya makamashin da ababen hawa suka fi amfani da su daga man fetur ya zuwa wani nau'in iskar gas da ake kira CNG, wanda a ƙasar nan take da shi mai tarin yawa da kuma araha. Jihohin ƙasar nan su ma sun amince da cewa za su fara juya motocin jigilar ma'aikata zuwa masu amfani da iskar gas. A ƙarshen watan Mayu ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur a ƙasar nan. Al'amarin cire tallafin man fetur ɗin da ya haifar da ƙaruwar farashinsa a faɗin ƙasar nan, inda hakan ya jawo tashin farashin kayan masarufi. Bugu da ƙari, an ci gaba da fuskantar faɗuwar darajar naira a lokacin da babban banki na ƙasa CBN ya sauya fasalin yadda yake tafikar da al'amuran kuɗi a ƙasar nan. Al'amuran tsadar rayuwa da walhalu da al'umma, musamman ma talakawa, suka fada a cikinsu a ƙasar nan sun jawo koke-koke daga ɓangarori daban-daban a cikin ƙasa.